والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. فاتحة لصلاة الفاتح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حرف الهاء.
ولهب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا.
فمن كان ينهو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا. له المسجد الأعلى وداها يشيده وأقداه روضة جنان مجاورا.
يذكرني دارا مضى ونبينا يروح ويغدو يغلب الواي ذاكرا.
يبيت يناجي ربه ونهاره
يعاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا. آثاره دلت عليه تبصر بما قد أمر الهاشم الدار ظاهرا.
وتي طيبة هذا كبدر وخندق
وداود تنسي فبدوا وهابرا. فبرهام يأتي زائرا متوسلا ومستشفعا أرجوك في القبر هابرا. فكل جميعا يوم ذاقت وأذعنت صدور وأبصار ترى الكل حائرا. وقد شاب ولدان وخاف محمد وقد بلغت كل القلوب الحناجر.
وكل بريء قال نفسي وقد جسل جميع فلا تلف هناك أكابرا.
ولا ملكا إلا الإله وشافعا
سوى المصطفى المختار بدءا وآخرا.
فمعتمدي حقا أعطاه محمد.
وهل يتهداني الزمان مكابرا؟
لنفسي وآبائي ونسلي وربتي
شفاعته ولها أبدى السرائر.
رضا الله عن شيخي وأصلي ومرشدي وقد عاش يهدينا إلى الدين ناصرا.
إذن وتعليم وحج وهجرة وعاش شكورا وقد عاش صابرا.
عليك صلاة الله ثم سلامه أتيتك برا ثم بحرا وطائرا.
عليه وأولادي وصحبي وأسرتي وأتهم لنا الرضوان بدنا وظاهرا.
عليك صلاة الله
ثم سلام وآل وآل ومن كان عاشرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
وهو الهب إبراهيم قد جاء زائرا لآمد خير العالمين وشاكرا.
Yau 15 ga watan Ramadan 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan March 2025. Za mu karanta wannan harafi wanda yake bayani akan ziyarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa a raudarsa sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda kala maulana wa shekuna wa imamuna wa qudwatuna wa murshiduna ila Allah Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce huwal hibbu, shine cikakken masoyi mai suna Ibrahimu, qad jaa, ya je Madina, za'iran li Ahmada, yawa dan ya ziyarci Ahmadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, khairal alamina, fi khairil alamina, fiyayyen talikai ga baki ɗaya, wa shakiran lillahi, yana mai godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala.
ومن كان يهول المدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا.
Haka ne zaka ji wasu suna cewa za su je Madina don ziyarar wani abu ba annabi ba. To fa man kana yanhu za'iran, wanda duk yake ainihin nufattar Madinar manzan Allah za'iran siwahu, dan ya je ya ziyarci wani ba manzan Allah ba ko menene shi, to fa inni ji'tu Ahmada za'ira, to ni Ahmadu na je wa ziyara, saboda ina da madogara ta da yawa. In ku hadisan ba su inganta a gurin ku ba, mu a gurin mu sun inganta. Yana cewa man hajja walam yazurni faqad jafani, wanda duk ya je aikin haji bai je ya ziyarce ni ba, yawa yayi min wauta. Yawa a ɗaya ruwayar kuma yana cewa ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin kabari na da minbari na rauda aljanna ce a gurin. To ruwaya wadda suka ce ingantacciya ce ta Bukhari da Muslim ita ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. To aje a haka, ma baina baiti menene a cikin ɗakin? Menene a cikin ɗakin? Yau to saboda bai ce ma baina ƙofar gidana ba da mimbari, balle a ce to ma baina baiti me a cikin ɗakin? Sirrin shine a cikin ɗakin, an kunshe shi a cikin ɗakin Muhammadu Rasulullah. Saboda haka duk wanda ya tafi Madina dan ziyarar masallaci, ƙarya yake, ba masallaci ne sirri ba, mai masallacin shine sirri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi masallacin wai waye samar da shi? Eh, na waye? Samuwar waye ta samar da masallacin? Samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wai ka ce ka nufi masallaci, wannan ma ai tauyewa kai neman kusanci da Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya za ka bar asali kana neman reshe? Ya za ka bar jaki kana dukan taiki? Ga wanda yake shine hakika, wanda ya zo da komai, ya zama sababin komai. Saboda haka ba za ka je ka ce za ka ziyarce shi dan shi ba, sai dai ka ce za ka je ka ziyarci masallacin manzo Allah. Allah ya ji kan Ahmad Bamba, ya koyar da mu shekara guda a cikin aji, mun yi ta rigima da shi akan irin wannan abubuwan, muna samari a BUK. Sai gashi a ƙarshen rayuwarsa Allah ya bashi fahimta cikakkiya cewa wanda duk ya je ya ce zai ziyarci masallaci, to ai yana ƙoƙarin kamar bai ba wa manzan Allah haƙƙinsa ba ne, kamar ziyara ba ta yiwu ba. Domin waye asalin samun masallacin? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zo a ƙarshen rayuwarsa ya zama tare da mu. To aje haka Allah ya masa afuwa, Allah ya sa shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya Rasulullah, mun zo gurin ka za'iran ne, kai muka ziyarta ba wai masallaci ba. Faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni jitu Ahmada za'ira. Ni manzo Allah na je na ziyarta, inji Maulana Sheikh Ibrahim.
له المسجد الأعلى فتاه مرشده وآبداه روض الجنان مجاورا.
Al-masjidul a'la, wannan masallaci wanda yake maɗaukaki, fadaha shi daye mushidu shine ya daga shi fa, shi ya gina shi. To kuma za a ce a je a ziyarce shi, ba za a ziyarci mai masallaci ba? Ina hankali a nan. Sannan masallacin yana da wata falala daban. Manzo Allah ya tafi can, ya je aljanna, ya je aljanna ya ɗauko, ya yanko rauda daga cikin gidan aljanna, ya zo ya shimfiɗa a cikin masallacin, ta zama idan za ka yi sallah a wannan guri, ka yi sallah a raudar aljanna. Ma baina kabri wa ma baina kabri wa minbari riyadun min riyadil janna, ko ma baina baiti wa minbari riyadun min riyadil janna. Dausayin aljanna ne shi ya je can ya yanko ya kawo imana, saboda masallacin ya samu ɗaukaka.
Ya samu ɗaukaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qadahu rawdal jinani, ya yanko dausayin nan na aljanna, mujawira, yana mai kusantar da shi a masallacinsa.
يذكرني دارا مضى ونبينا يروح ويغدو يبلغ الرواية ذاكرا.
Kuma idan ka ce wannan hadisi da suke ta bayanin sa, wanda Ibn Taymiyya yake ta maganganu a kansa cewa la tushaddu rihalu illa ila salasi masajida, masjidi hadha wa masjidil aqsa wa masjidil haram, ko masjidi hadha wa masjidil haram wa masjidil aqsa, aw ala aksihi aw kama qala. To ba a ɗaukan ta raƙumai a ɗaure musu himma a tafi a ziyara sai masallatai guda uku. Masallaci na harami, masallacin manzo Allah za a yi shaddun rihali zuwa gare shi. Masallacin harami na Makka za a yi shaddun rihali zuwa gare shi. Masallacin Baitul Masjid al-Aqsa za a yi shaddun rihali zuwa gare shi. To shi dukkan wa'annan masallatai idan ka bi tarihinsu, wane ne ya samar da su? Wane ne ya raya su? Wane ne ɗaukaka su? Wannan masallaci dai wanda manzo Allah yake ciki, shi ya gina abinsa da kansa. To saboda albarkacinsa ne za a je a ziyarci masallacin ai. Wancan masallaci kuma na Makka, wane ne ya je ya cire gumaka, ya tsarkake shi, ya gyara shi, ya mai da shi Ka'aba, ɗakin Allah wanda yake tsarkakakken nan, allazi wudi lin-nasi lallazi bi Bakta mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Wannan duk gaba ɗaya ya samu ne da tsarkakewar da ta faru daga Annabi Muhammadu da ya tsarkake shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to aje a ga wannan aiki da manzon Allah ya yi a wannan guri, shi ma saboda manzon Allah ne. Sannan Masjidul Aqsa, masallacin Baitul Maqdis, masallacin Baitul Maqdis, wane ne ya gina masallacin? An ce Annabi Dawuda ne ko kuma Annabi Suleiman shi ya raya shi. To kuma sannan dukkan annabawan nan mafi yawa a wannan masallaci suka yi ibadarsu, suka yi duk abin da suka yi na rayuwarsu, suka koma zuwa ga Allah. Kuma babban tarihi mai girma da ake so ka je ka ziyarci wannan masallaci saboda sirrinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin Isra'i da Mi'raji an tattara masa dukkanin annabawa da manzanni a wannan masallaci, ya zama jagoransu da mala'iku ga baki ɗaya, ya zama limami, ya yi musu sallah a wannan masallaci. To saboda wannan albarka ka je ka ziyarci wannan masallaci. Duk shi ne sababin ziyara ɗin. Saboda haka idan menene za a ce masajida su ne makasudai? Ba su ne makasudai ba. Sirrin masajida shine makasudi a cikin ziyarar waɗannan masallatai, ba ginin ba. Shi ma gini ai gunki ne. Shi ma in an ce a ziyarci masallaci, to masallaci ai gini ne, ƙasa ce da gini da bulo da waye. Me a masallacin in ba dan sirrin masallacin ba? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato fasaha ce ba su da ita, ba su daƙiƙai ne a wajen fahimtar sirrin an hadisai da ayoyin Alƙur'ani. Allah ya mana muwafaka. Yuzakkiruni.
يذكرني دارا مضى ونبينا يروح ويغدو ويبلغ الرواية ذاكرا.
Shi ya ce yuzakkiruni daharan maza, abun yana tuna min zamani wanda ya shuɗe a wancan lokacin. Wa nabiyuna, ga wannan gurin zaka ga manzo Allah yana daudala, ya ruhu yana mareta, waya gudu yana waye gari a wannan gurare duka gabaki ɗaya. Waya buligul wahaya, yana mai isar da saƙon Allah, zakiran yana mai zikiri, yana karatun Qur'ani.
يبيت ينادي ربه وناره يؤاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabitu yana kwana, yunaji rabbahu, yana munajati da ubangijin safa a wannan masallaci nasa. Wa naharahu, a da rana kuma yu'ashiruna, yana ainihin yana gogayya da mu, yana shiryar da mu zuwa addininsa. Yahdi, yana shiryar da bayan Allah, nasiran, yana mai taimako, ila alhaqi, zuwa ga Allah.
آثاره دلت عليه تبصرا ما قد أمر الهاشم دار ظاهرا.
Fa atharuhu, kaga ainihin wato dalilan da manzo Allah ya bari, dallat alaihi, ita take nuna wato manzo Allah yayi aiki. Tarihohi daban-daban wanda annabi yayi saboda sababinsa, wato su ne suke nuna manzo Allah yayi aiki a bayan ƙasa. Tabassuran, ka tsaya kai tsai ka gani bi makkata yanda haramin Makka yake. Amr al-hashimi, al'amarin ba hashimin dangi, zahiran ya bayyana a fili, kamar yadda na faɗa ɗazu. Dukkan gumaka 360 aka share su, aka tabbatar da maqam Ibrahim, aka tabbatar da Hajarul Aswad, aka tabbatar da duk wani alheri na aya fi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim ɗin nan ake faɗa, ayoyin nan guda tara na harami, duk waye ya tabbatar da su? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muka faɗe su guraren ijaba ɗin nan. Duk gaba ɗaya al'amarin annabi Muhammad ne a cikin ayyukan da ya gabatar a Makka, ko gaba ɗayanta. Ga rijiyar Zamzam nan, ga abin da ya faru na mizabin rahmati, ga abin da ya faru na multazam, duka gaba ɗaya waɗannan, ga Safa, ga Marwa, ga duka wurare waɗanda suke masu albarka, su babu salam, ga mahaifarsa inda aka haife shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk waɗannan asar ne waɗanda suke nuna cewa wallahi manzo Allah ya yi aiki ba ƙarami ba.
وفي طيبة هذا كبدر وخندق وأود تنسي كبدرا وهادئا.
Kuma idan aka dawo Madina, wati ɗaibatun, ga ɗaiba nan, ita ce Madina, da sunanta Yasriba, amma manzo Allah ya yi mata suna ɗaibatu ko kuma Madina. Hazaka badrun, ga kuma filin Badar, irin gwagwarmayar da aka yi aka ɗaukaka addinin musulunci. Duk tarihin annabi ne, gwagwarmayar manzo Allah ce. Wa khandaqun, ga gwalolo wanda aka je aka yi haƙa shi aka zagaye Madina, yanda kafirai ba za su zo su farwa musulmi ba. Wa za ka Uhudun, haka nan Uhudu, yaƙin Uhudu wanda aka yi, wanda shahidai da yawa suka yi shahada. Waɗannan tunsika baduwan, za su mantar da kai harkar ƙauye, wa hadiran, da birni.
وبرهام يأتي زائرا متوسلا ومرزقا بأرجو في القبر حاضرا.
Ya Rasulallah, fa barhamu, ga Sheikh Ibrahim ya ti yana zuwa gurin kaza yana mai ziyara, mutawassila, yana mai tsanantuwa da kai ya Rasulallah, wa mustashfi'an, yana mai neman ceton ka ranar alkiyama. Arjuka, ina kaunan ka zama tare da ni, hadiran, tabbatacce, fil kabri, a kabari na. Ya zama kuwa ya zama tare da shi.
وقل لي شفيعا يوم ذاقت وأذعنت وجوه وأبصار ترى الكل حائرا.
Kulluha wa qad au ba zo ba ni to ba ai ban gan shi ba. Na'am, fa kulli shafi'an, ka zama tare da ni mai ceto na, yawma zagat atil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa az'anat wujuhun, lokacin da ainihin wato wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum kenan, lokacin da idaniya wato ainihin fuskoki suka yi kankan da kai a wannan halara ta Allah. Masha Allah, an samu fitowa. Na'am. Wa absarun taral kulla, zaka ga dukkanin mutane ha'iran, suna cikin ɗimuwa.
وقد شب ولدان وخاف مؤمن وقد بلغت كل القلوب حائرا.
Na gajiya ya jikin abin magani ya kare ne ruwan nan. To na'am. Wa qad shaba wildanun, a ranar da zaka ga yara ƙanana sun zama masu furfura, yawman yajalul wildana shi ba kenan. Wa khafa mu'ammanun, wanda yake amintacce zaka ga yana mai tsoro a wannan rana, kamar annabawa da manzanni sun fi kowa tsoro a wannan rana. Wa qad balagat kullul qulubil hanajira, dukkan zuciyoyi wato ta makare ta zo makogoro, kamar za ta mutu kuma ba daman mutuwa.
وكل بريء قال نفسي وقد جسد جميع فلا تلفى هناك
Akabira. Wa kullu bariyin, kaga duk wani kubutacce daga cikin bayan Allah wa annabawa da manzanni, qad qala nafsi, kowa ta kansa yake yi a wannan rana. Wa qad jasal jami'u, Kowanne gaba ɗaya ya durƙusa a gaban zatin Ubangiji. Fala yulfa hunaka akabira, a wannan ranar ba wasu manya, ba wasu manya, duk wani mai girma kowaye shi babu shi sai girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولا ملكا إلا الإله وشافعا سوى المصطفى المختار بدءا وآخرا.
Shehi ya ce wala malikan, mala'iku ma sun yi tsit da wannan daraja tasu da suke gani wadda Allah ya ba su, ko illa ilahu, ba wani basarake ko ainihin mala'ika, illa ilahu sai Ubangiji, wa shafi'an sai mai ceton nan mai girma kasaitaccen nan, siwal Mustafa shine abin zabi sallallahu alaihi wasallam, al-mukhtari abin zabi, bada'an a farko, akhiran da ƙarshe. Kowa yana ta kansa, eh, kowa yana ta kansa, eh, kowa yana ta kansa. Saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba zalika al-yawmul haqq.
فمعتمدها كم أداء محمد ويتحداني زمان مقادرا.
Fa mu'tamadi, Shehu ya ce madogara ta a wannan rana hakan da gaskiya ata'u Muhammadin, baiwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa hal yatahaddani zamanu, wai zamani zai mun fito na fito ne mukabiran, yana mai tashin karan hanci akan wannan magana da na faɗa.
لنفسي وآبائي ونسلي وركبتي شفاعته ولا أغلى السرائر.
Ninna neman wannan ceto li nafsi ga kaina wa aba'i. Barkan ku da zuwa gausu, annan ku da zuwa, marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban bikum. Eh, shi fa marhaban bikum, ga su Mustafa na, abokan hoto na na Madina.
Ali Hari.
A Saidi Haraji, marhaban bikum, marhaban bikum. Alhamdulillah, assalamu alaikum. Ga kujerar da, assalamu alaikum. Yes, alhamdulillah, gaus, alhamdulillah. A daga doctor ma Maisara, alhamdulillah, assalamu alaikum. Wannan Mustafa na gaji, assalamu alaikum, na gaji. Nasir, alhamdulillah, marhaban, alhamdulillah, marhaban bikum, alhamdulillah, marhaban bikum. Yau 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 walayen ne duk za mu walwala da su. Alhamdulillah, marhaban bikum, alhamdulillah.
Alhaji Abdullahi Roshi.
Gashi gashi nan. Assalamu alaikum. Malam Hussein ne? Hussein Sufi ne? To to to. Alhamdulillah. Na'am. Na'am. Linafsi, ina neman wannan ceto a kaina, ni kaina inji shehi, wa aba'i da iyayena, wa nasli da family dina, wa rufqati da abokaina. Ina shafa'atuhu, ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu sara'ira shine yake bayyana asiri ranar alkiyama ladal haqqi, tare da Ubangiji.
رضا الله أنجلي وأصلي ومرشدي وقد عاش يهدينا إلى الدين ناصرا.
Ridallahi, Allah ya cikakkiyar yadda an shekhi ga shehina, walidina, malamina, wa asali wanda yake shine asalina, wa murshidi shine kuma mai shiryar da ni. Wa qad asha ya hadina, walidina ya rayu yana ta shiryar da mu, ila nasiran, yana mai taimako, ila dini, zuwa ga addinin Allah.
ببلو وتعليم وحج وهجرة وعاش شكورا وقد عاش صابرا.
Bigazuwin ya yi yaƙi fa da Turawan Faransa. Babana ya yi yaƙi da Turawan Faransa, ya yi fito na fito da su, ya kai su har ƙarshen wani gari. To kuma da suka yo shiri da bindigogi suka rarako shi, shine ya ƙaura ma ya koma ainihin Gambia, ya yi ƙaura da can a can da addininsa. Wata alimin, a wajen koyarwa ma babana ya yi wannan ƙoƙari a cikin addinin Musulunci. Wa hajjin, babana Alhaji ne. Wa hijiratin, ya yi hijira zuwa Gambia. Wa asha shakuran, babana ya rayu yana mai godiya ga Allah. Wa huwa qad asha Sabira, kuma ya rayu yana mai godiya ga Allah. Saboda haka duk wanda baya raya tarihinsa ya kashe kansa. To kun ji wannan zuwan da kuka yi raya tarihi ne, raya tarihi ne na mazaje, eh, su maza a faɗe su.
عليك صلاة الله ثم سلامه أتيتك برا
Summa baran wa ba'ir. Salatan Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulullahi.
Ataituka, na zo maka barran a ƙasa, summa baharan, na zo a kogi, wa da'iran, wato a jirgin sama ma na zo, da hanyoyin zuwa maka na ƙasa, na sama, na jirgi, duka ya je, radiyallahu ta'ala anhu.
بنفسي وأولادي وسابي وأسرتي وأهلي لنا الرضوان بدنا وظاهرا.
Wa ahli lana ridwana badana. Yace wannan ya tabbata bi nafsi, da kaina, wa auladi, da 'ya'yana, wa sahabi, da abokaina, wa usrati, da family dina, dukkan mu fatihib lana ridwana, kai mana baiwar yarda Allah tabaraka wa ta'ala, baɗinan, a baɗini, a ɓoye, wa zahiran, da baɗini, mu ma Allah ka hada da mu a ciki, amin.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
Wa alin wa azwajin wa man kana ashara. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alin, da alayansa, wa azwajin, da matayansa, wa man kana ashara, da ma wanda ya zama dangi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Harful wawi.
وإن سألوا قد زرتم القرم عاد الروان منهم مواهبا فقد كان على الناس شرقا ومغربا ما أولى الغنى والمكاسب لمن وفدوا من تلك الجزيرة بينما وكنتم من الأقصى لقيتم متاعبا وقد جئتم العدوى ليلا وكلكم به شابك الملاه تلك السحائب. أقول ملا سرا وروحا وكلكلا وحتى ملا أبياسنا ولا قائما. فيا كنز للمعروف يرتاح للندى ويؤتي عطاء لا يخاف النوائب. ولا آمد داء كمالا وهاتما كذا ربا هذا المواهب. لذاك تراني قد أقوت ببابه ومنه ينال العالمون المطالب. لدى قصر كسرى قد ذكرت محمدا وأرق لي ذكري ببغداد هائما. سوابي سلمان وقادر هرمز وقد مزقوا أعلامه والكتائب. لدى كربلاء زرت الحسين توسلا لوالدي الأرباب إلى الله طالبا. علي أبي السبطين ليس محمد بصاحبه السمسام ألو المصائب. بما أرتجي درك المطالب جالبا لنفسي وقوم المشتهى والمرائب. بأسوان بالسد العظيم يقيمني وغير رسولا جاء للسعد واهبا. ويعمل كل الكل للضيف مكرما يعين على الضراء للخير جانبا. محمد العادل الأنام سعادتي لقد كان للمعدود والخير كاسبا. عليه صلاة الله ثم سلامه بأسوان جسمي حاضرا ظل غائبا. أراني لدى أسوان أذكر مناما أراه جمالا خالد النصر غالبا. جمالك ينسيني بهاء وبهجة بفائق إنساني أبان الغرائب. أراني قريبا من جمال مشاهدا جمالا يقويه ويغنيه غالبا. وإبريق يا لا ترتدي غير أحمد رسولا على النار له ولا قالبا. إلى سدقان المنتمين جنابي به أشرب الدار القرون مخالبا. فلم تتجه لله إلى الله وحده كفاك سنادي دعوة ومطالبا. إلى بلدي والحمد لله وحده.
Wa salla alayka man qama aliwa sallallahu alaihi wa sallam.
عليك الله من
Amin, amin.
وإن سألوا قد زرتم القرم عاقبا وهل أتى الزوار منه مواهبا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه، ya ce wa in sa'alu, Idan wasu suka tambaya, suka yi tambaya gare ni, arzurtumul karma, wai shin kun je kun ziyarci sadauki ne aqiban, mai suna aqiba, mai suna aqibu, wa hal athafa zuwara, wai shin ya ba wa waɗanda suka ziyarce shi tsaraba ne, mawahiban, baye baye minu daga gare shi, ko kuwa ya ba su?
وقد كان عند الناس شرقا ومغربا وقد تعلم حول الغنى والمكاسب.
Ai amsar shine ya ba su, ya ba kowa bukatarsa da ya je ziyarce shi. Faqad kana andan nasi, manzo Allah shine mafi kowa iya kyauta sallallahu alaihi wasallam, sharqan farkon duniya ta gabas, wa garban da ƙarshen duniya na yamma. Faqad dalama aulal gina, da yawa ma manzo Allah yakan ba wa mutane wadatar da bata da iyaka, wal makasiba da tsururance tsururance.
لمن وفدوا من الجزيرة بينما وكنتم من الأقصى لقيتم متائبا.
Liman wafadu, ga waɗanda suka zo min til jazirati, daga waɗannan larabawa na kusa ma, baina ma wafattum, ballantana ku da kuka zo minal aqsa daga nesa, laqitum mata'iba, kun gamu da wahalhalu da yawa a wajen zuwa ziyarar annabi. Kun zo da wahala, kun zo da kuncin wato tafiye-tafiye, kamar yadda ya faru, malamai sun ruwaito a cikin littattafai daban-daban na tarihi na masu ziyara annabi. Wani bawan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga zuwansa shi bai zarce ko ina ba sai rauda. Ya je ya ziyarci annabi. Yana ziyara annabi kawai shikenan, a gurin da ya ziyara anan bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi kenan, sai Allah ya masa kashafi a cikin baccin, sai ya ru'ya da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzo Allah ya zo ya bashi gurasa guda ɗaya. Da ya bashi gurasar sai ya zamana yana ci, daman da yunwa ya zo, yana ci, yana ci, yana cin gurasar. Da ya ci rabi, yana cin rabi, ya gama cin rabi, sai ya farka daga bacci. Yana farka daga bacci sai ya ga rabin gurasa a hannunsa. Hakikatan, eh, hakikatan ne, hakikatan ne. Alamul arwahi aka ɗauke shi aka kai can barzahu, aka bashi abincin, kuma aka ya taho da sauran, ga rabin a hannunsa. To shine kyautar manzo Allah kenan. Na kusa ma ya ba su, ballantana waɗanda suka zo na wafattun min al-aqsa, kun zo daga nesa, laqitum mata'iba, kun sha wahala kun zo, ai ku ne a haƙu da manzo Allah ya muku kyauta kowace iri. Mun gode.
وقد جبتم الأجواء ليلا وفلككم في شابك الملاح تلك السحائب.
Ilkalma. Wa qad jibtumul ajwa'a, kun yanyanke sasannin sama, lailan cikin dare, wa fulkukum, shi kuma wato ainihin jirgin saman ku, shabakal mallahu tilka sahaifa. Shi almallah shine direban jirgin sama. Shabaka yayi ta karo da gajimarai a cikin sasannin sama kafin ya kawo kuma ka da Madina.
أقول ملا سرا وروحا وكلكلا وحتى لا قياسنا ولا قائبا.
Wa hatta qiyasana wala Aqulu, sai na ga abin ya tabbata gare ni, mala sirran, ya cika min sirrina, ruhan, ya cika min ruhina, wa kalkalan, ya cika min karankar mata, karankar mana wato kirjina, wa hatta mata aqyasana, kai jakunkunan ma kanana ya cika su, wala haqa'iba, da manyan jakunkuna ya cika mana su da sirri sallallahu alaihi wasallam.
ويعتز للمعروف يرتاح للندى ويودي عطاء لا يخاف النوائب.
Shi manzo Allah yanda yake, fa ya hatazzu lil ma'rufi, yana ƙaho, yana tinƙaho da abin alheri yayi shi, yartahu, yana jin daɗi, linnada ga baiwa in yayi ta. An ce wata rana an kawo hadiyya ta dabino, manzo Allah ya tarabawa, ya tarabawa, ya tarabawa, ya rabar. Da ya koma gida, da ya koma ɗaki ya kwanta, sai kasa bacci, sai kasa nutsuwa. Sai ce kai, diyan da aka akwai wani abu. Ya ce a bincika masa ɗakin nan. Sai aka bincika aka ga sauran dabino, ashe bai bayar ba. Saboda haka ya bayar da shi, yartahu linnada, shikenan ya huta sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. Wayudiya da'an, yana ba da baye baye, la ya khafu nawa'iba, baya tsoron wani abu da zai same shi na rashi.
وذا أحمد داعا كمالا وهاتما فزار من مثل هذا المواهب.
Wa za Ahmadun, shi wannan Ahmadu ne sallallahu alaihi wasallam, da an kama anan ka bincike a cikin sa wai ka gano hakikanin sa, ba za ka iya ba. Wa hataman, kaga hatamu sarkin kyautan nan, kaza haraman, kaga haramu sarkin rowan nan, dukka gabaki ɗaya hazul mawahiba sun samu baye bayan su ne min da'a daga dahe.
لذاك تراني قد أقمت بواديه فمنه ينال العالمون المطالب.
Lizaka, saboda haka tarani kake gani na a cikin al'amura na gaba ɗaya, kad akabtu, na zo na dukufa bibabi a ƙofar manzon Allah. Kuma Allah ka tabbatar da mu anan. Fa minhu yanalu alalamuna almadaliba, dukkan alam suna samun abun neman su ne daga wajen manzon Allah.
لدى قصر كسرى قد ذكرت محمدا وأراق لي ذكري ببغداد آئبا.
Lada ƙasar Kisra, a gidan naje ainihin Iran, wato headquarter nan ta Kisra, naje gurin nayi ziyara. Qad zakartu Muhammadan, naje nayi zikiri nayi salatin manzon Allah a wajen Kisra ɗin nan, alhamdulillah. Fa arraqani zikiri bi Bagdada aiban, shikenan sai ambato na ga manzon Allah sai ana ni bacci bi Bagdada, a Bagdada. Naje Bagdada ma naje na ziyarci Sidi Abdul Qadir, ya zo ya ziyarce ni, mun yi hira da shi, ya yi mubaya'a da ni a cikin mu'amalan mu ta sufaye, in ji manyan malamai. Sani Awwal ya faɗi wannan magana. Saboda haka Shehu Ibrahim da ya je kabarin Sidi Abdul Qadir, magana suka yi hira, suka tattauna a cikin Allah. Wannan karama ce daga cikin karamomin waliyan Allah wadda take tsakaninsu.
ثوابي سلمان وبعد الرمز وقال مزقوا على
Walkata'i sawafi Salmanu, shi Salmanu al-Farisi ai anan dan Iran ne ai asalinsa. Wa gadara Hurmuzun, sai ga Hurmuzu shegen sarkin nan an kashe shi ba babu shi kuma. Wa qad mazzaqu alamahu, an kekkece tutocinsa na sharri, wal kata'iba da yaƙinsa an kakkarya shi.
لدى كربلاء زرت الحسين توسلا بوالدي الأربع من الله طالبا.
Yawwa, qad zurtu Husayn dan sayyidatuna Fadima, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naje na ziyarce shi a Karbala, a karbu arbin mabala'in kenan, garin bakin ciki da bala'i ita wannan ƙasa ba. Lokacin da aka zo shi ya faɗa da kansa, daman kakansa ya gaya masa wannan ƙasar a nan gurin za a halakar da shi, za a kashe shi. Saboda haka yace hiya karbu arbin ban wa bala'in, ƙasar bala'i da tashin hankali ita wannan Karbala ɗin ba. Yace na ziyarce shi tawassulan, ina mai tawassuli da shi domin sahabi ne na manzon Allah. Wa tawassulan, ina mai tawassuli liwalidihi, ga wannan walidin nasa Sayyidi Ali, zakin Ubangiji, wanda yake shine ƙofar ilimi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-arda, yaddajjan Allah, ɗaliban, ina mai neman yadda Allah, min Allah, daga Allah.
علي أبي السبتين ليس محمد بسائم السمسام.
Anhil masai, shine Sayyidi Ali karramallahu wajhahu, abi sibdaini, uban Hasan da Husaini, laisi Muhammadin, zakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unhil masaiba, duk wata musiba ina nesantar da ita daga gare ni, bisarimihi samsami, da takobin nan nasa ga yawa jini na ya wuce. An ce wato takobinsa mutum 10 ba sa iya ɗaga shi, mutum 10, samari 10 su haɗu su ɗaga shi bara ɗaya ba za su iya ba, amma da shi ake. Shi yasa in ya daki kafiri tsarge shi yake, sai ya tsarge su. Menene a waƙar nan ta wasa ga Ali babban sadauki, tun ku yi rago madoki, kafiri har ma da dokin sai ya tsarge, cika aiki don fabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
بهم أرتجي درك المطالب جالبا لنفسي وقوم المجتهى والمراجب.
Yace bihim, da waɗannan, artaji darkal matsalibi, nake ƙaunar Allah ya riskar da ni duk abin nema na, jaliban li nafsi wa qaumi almushtaha, ya ba mu abin da muke so a kaina da dukkan mutane na kuma mu kenan, wal maragiba, duk abin da muke kwaɗayi ma na alkhairi a ba mu.
أسوان بالسد العظيم يطيب لي وهي رسولا جاء للسعد واهبا.
Bi Aswana, sai gani a wata jiha da ake ce mata Aswana, bisaddil azimi, a wani dam wanda aka yi shi babba, wanda Jamal Abdul Nasir ya yi shi, ya gayyato mutanen duniya, aka zo aka buɗe shi. Akwai hoton ma, ga Shehu Ibrahim, ga sarkin Rasha, ga shugaban ƙasar Rasha, ga Jamal Abdul Nasir, ga sarkin, ga shugaban America, suna jere haka, akwai hoton. Ya ɗibuli, ina abin yana daɗaɗa mun, uhayi rasulan, ina gaida manzo, ja'a wahiban, wanda ya zo mai bayarwa, lissa'adi, ga dukkan arziki.
ويحمل كل الكل للضيف مكرما يعين على البراء للخير جالبا.
Waya hamilu kallal kulli, manzo Allah yana ɗauke nauyin kowaye ya zo gurinsa, mukriman, yana mai girmamawa, lidhaifi, ga dukkan baki, yu'inu, yana taimako, ala barwa'i, a bisa duk abin da zai zama na wahala ne, jaliban, yana mai jawowa, lil khairi, ga alkhairi.
محمد الهادي الأنام سعادتي لقد كان للمعدوم والخير كاسبا.
Muhammadu, kaga mai wannan goron suna mai albarka, alhadil anama, mai shirye da talakai gaba ɗaya, sa'adati, shine arziki na ne, mu ma shine arzikin mu, Shehu Ibrahim. Laqad kana lil ma'dumi wal khairi kasiba, ya zama kasiban, mai tsururtawa ne, lil ma'dumi, ga wanda ba shi da shi, wal khairi, mai ba da alkhairi da yawa.
عليه صلاة الله ثم سلامه بأسوان جسمي حاضرا ظل غائبا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jismi, jikina, bi Aswana, ina nan wajen buɗe dam a Aswana, haziran ko to zalla ga'iban, ni bana nan, ina can wajen manzon Allah.
أراني لدى أسوان أذكر مدهما أباه جمالا خالد النصر غالبا.
Arani lada Aswana, ni ina gani na gana Aswana, azkuru ina azkuru madahaman habahu jamalan, ina ambatan wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi kyawu, sallallahu alaihi wasallam, khalidan nasiri, wanda yake mai dawwamamman taimako, galiban, mai rinjaye cikin al'amarinsa.
جمالك ينسيني بهاء وباجة بفائق إحسان أواني الغرائب.
Ya Rasulallah, jamaluka, kyawunka, yunsini baha'an, yana mantar da ni kwarjinin komai, wa au bahajatan, ko kuma fuska kyawun komai, bi fa'iki ihsanin, saboda zarcewarka a cikin kyautayi, sallallahu alaihi wasallam. Habanil gara'iba, manzo Allah ya bani abubuwa garibai.
أراني قريبا من جمال مشاهدا جمالا يقويه ويوليه غالبا.
Arani qariban, ni ina gani na gani akan kujera a jere, min jamalin, tare da Jamal Abdul Nasir ko to mushahidan, ina ganin sa ko to mushahidan jamalan, ni ina ganin jamalar manzan Allah ne kusa da ni, yuqawwihi, shine yake karfafan mulkin sa, wa yu'lihi, shike ɗaukaka shi, galiban, a cikin al'amarinsa.
وإبريق لا ترتجي غير أحمد رسولا هدى
Lahu wal aqab. A gaya wa mutanen duniya da mutanen Saudiya masu so su kawo wata aƙida ba ta san Annabi Muhammadu ba. Wa Ifriqiya, ita Ifriqiya, la tartaji, ba ta ƙaunar kowa, ghaira Ahmadin, sai Ahmadu Muhammadun Rasulullahi, rasulan, manzo, hadan na'i, wanda yake shirye da na nesa, wal aqariba, da makusanta, lahu, gare shi.
المنتمي لجنبي في أنشب الدهر الخؤون مخالبا.
Yace ila Senegal al-muntami li janabihi, wato shikenan wannan matafi mai ziyarori wanda ya faɗa a cikin ziyarorinsa, to zai koma wanda zai dangana da janabinsa, can ne mahaifarsa, dole ne ya koma garinsu. Kaka zai yi bihi an shabar daharul kha'unu, wato zamani mai yaudara ya buɗe makhaliba, wato ya sunan wannan zumbutunsa, yana nema ya haɗiye ni, wato ma'ana rayuwa ta zo ƙarshe. Tashbihi ne tamsili, yana sifanta cewa aikinsa ya ƙare, wannan shine ƙarshen zuwansa ƙasashen Saudiya da sauran duniya, zai koma gida kuma ga mutuwa nan tana kusa da shi, ta zare masa baki da ido. Ya wato shine ma'anarsa.
Allahu akbar.
فلم تتجه إلا إلى الله وحده كفاك ثنائي دعوة ومطالبا.
Falam tattaji, to yayin nan, yayin da aka yi haka din, to kar ka fuskanci kowa illa ilallahi, sai ka fuskanci Allah kawai. Lokaci ya zo, Allah ya karɓe mu da cika da imani. Wahdahu, shi kadai, kafaka sana'i, yabona ya tabbata gare, ya tabbata da'awatan, da'awa ce, wa madaliba, da abin nema Allah ka ba mu.
إلى بلدي والحمد لله وحده.
Wa salla alayka Allahu man jaa.
عاقبا.
To auban dawowa ta da komawa ta ila baladi, ya tabbata zuwa garina, walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah wahdahu, shi kadai. Wa salla alayka Allah, Allah ya salati a gare ka ya rasulullahi, man jaa, wanda ya zo aqiban, a ƙarshen annabawa. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin, amin. Kara kafin ayi sallama, kafin ayi addu'a, akwai masu girma, masu daraja, waɗanda sulala ne na waɗanda suka samu sirrin diwanin gaba ɗaya zuwa har Allah ya kawo shi zuwa gare mu. Kakansu, ko in ce wasu walidinsu, shine Shehu Malam Abubakar Nawali, shine asalin wanda ya sabbaba samuwar tabbatar karanta wannan diwani a gidansa. Shi ya tattago Maulana Shehu Ahmadu Tijjani Zangon Bare Bari, aka zo nan gidansa na ya kasa nan gidan Goniya Ɗahir inda muke zuwa muna yara. To a nan gurin, a nan ake yin ainihin wannan karatu na diwani. Maulana ya yi izini, Shehu Man Tijjani ya samu izini a wajen Shehu Ibrahim, ake karanta wannan diwani. Shehu Man Tijjani Zangon Bare Bari yana fassarawa, Gwani a Ɗahir, Gwani a Ɗahir, gwani namu, yayana, baban Alhaji. Yawa, to saboda ina yaro, idan ya ɗora ni kan cinya, yana da gibi, sai haka ya ce, "Gwani dubciya ne, gwani dubciya ne." Haka yake ce mu, "Gwani dubciya zan zama." To gashi nan kuwa albarkacin su an dan samu wani abu dai. To shikenan, to Gwani a Ɗahir shi ke jan baki, gwani Shehu Man Tijjani Zangon Bare Bari shi ke fassarawa. Ana fassarawa a nan da jama'a waɗanda suke dattijai na wannan lokacin, suna da yawa, ambatansu ba zai yi a wannan lokacin ba. To bayan nan da Gwani Tahir lokaci ya yi tsawo, Allah ya yi wa Malam Abubakar Nawali rasuwa. To kuma Gwani Ɗahir shi ya jibinci gudanar da karatun gaba ɗaya da shi da tsawon, ko da yake kafin ya rasu ya yi jiya doguwa, wadda dai ana yin wannan karatun yana jin daɗi a gindin kunnensa. Saboda haka daga nan ainihin wannan karatu suka nemi izini, aka ɗauke shi aka mai da shi da Gwani Tahir masallacin Jalli. Masallacin Jalli, to sai zama na Gwani Ɗahir shi ke jan wannan karatu dai tare da jama'a waɗanda suke halartowa wannan karatu ana fassarawa. To da lokacin da shi Gwani Ɗahir Allah ya ba shi larura shi ma ta rashin lafiya, to sai Malam Yusuf na Jalli, Shehu Malam Yusuf limamin Jalli ko yawa, sai ya ci gaba da koyarwa da fassarawa, wadda kuma ƙaninsa Malam Hudu shi kuma yake jan baki. To ana haka, ana haka, shi ma Malam Yusuf na Jalli Allah ya masa rasuwa. To kuma sannan sai shi Malam Hudu ya ci gaba da fassarawa. To ana nan, ana nan, shi ma Malam Hudu Allah ya masa rasuwa a wannan waƙi'a da ya shahada. To saboda haka kaninsa Malam Hudu shi kuma hidimomi sun masa yawa. Daga nan dai karatun waɗanda suka je suka cicciro a can, mazajen da suka kwaso a can su Alaramma, musamman Alaramma namu na yayanmu, shine ɗauko karatun ya kawo mana shi nan arzai. Mun karanta shi, mun yi karatu da shi, mu mun yi da gaske sosai. Alhamdulillah, Allah ya ba mu arziki, mun karanta shi a gurinsa sauka 20 muna fassarawa. Yana fassara mana sauka 20, sauka 20 da azumi irin wannan saukar. Amma da azumi a da karatun sarar ake yin sa, kusan muna yin sauka ɗaya da rabi wani lokacin kafin azumi ya ƙare. To yanzu ne ake yin sa dalla dalla, filla filla, gwargwadon madadinsu. To saboda haka mun yi sauka biyar kuma Alhamis da Juma'a, Alhamis da Juma'a sauka biyar, sauka 25 muka yi tare da fassara da Alaramma. Allah ya saka masa alkhairi. To wannan karatu asalinsa, ƙofarsa, babinsa, madadinsa kakanninku.
Saboda haka muna taya ku murna, kuma muna tabbatar da cewa wannan al'amari zai ci gaba, ba zai yanke ba. Kuma wannan madadi, duk sanda aka samu wani abu, ko an ce man dalla ala khairin ka fa'ilihi, ko an ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati la yunqasu min ujurihim shay'an. Wanda ya kafa sunna kyakkyawa mai kyau, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da karɓar ainihin wato ladansa, za a yi ta murgina shi, za a yi ta murginawa. Kusan yadda ladan yake, idan wanda ya yi na farko, wanda ya koya a wajen wani na farkon, za a ba shi lada 10 ko? To wanda ya fara koyarwar lada 30 za a ba shi. Ninkawa ake, shi Allah ninkawa yake yi, ninkawa yake daga lada 10, 30, 60, 70. Kai, ku gaya mana ladan Annabi Muhammadu. La ilaha illallah. Manzo Allah ba kamar sa ko a wannan miqdar ba za a kai kamar shi ba. Duk wani alkhairi da ka gani a duniya ba sababinsa sai Annabi Muhammadu. Da na farilla, da na sunna, da na mustahabi, da na wane ne, da na halal, da na wa alheri in ka gan shi sababinsa Annabi Muhammadu. Kowanne kuma za a rubuta lada a bawa Annabi Muhammadu. Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatul Fati kenan ta bayyana a nan. Haqqa qadrihi, gwargwadon girman alƙadarin manzo Allah a gurin Allah. Alƙadari lada wanda ake kidanyawa shine qadru wanda ake kidanyawa. To yawan ladan Annabi Muhammadu gurin Allah, Allah ya masa salati. Wa miqdarihi, gwargwadon lada wanda yake santimita, mita, wane ne, mil, mil, mula, tsawon girman ladayen manzon Allah a halarorin Ubangiji shine miqdar, mai tsawo kenan. Shi ma Allah ya masa salati a haka a wajen Ubangiji. Salatul Fati ba irinta. Saboda haka to muna musu maraba, ga su sun zo sun kawo mana ziyara a aikin kakanninsu wanda muka riƙa musu, kuma muna fata da mu da su za mu ci gaba da wannan aiki mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan walidan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai manya-manyan ƴaƴa masu albarka. Akwai Alhaji Umar Nawali, walidin Ali Harazimi, shine kawun Alhaji ne. Yawa. Sannan akwai Alhaji Abubakar. Na sani ai, ni zaka gayawa Gausu nake so in ce, Ibrahim Gausu na Abubakar Nawali. Sannan akwai Dr. Maisara na Alhaji Nuhu. A shi ma na Umar ne? To kaga shi ne ban sani. Ai na yi tsammanin na Alhaji Nuhu ne.
Ai ɗakin su ɗaya da wannan.
Allah kaninsa ne. To sannan akwai Mustapha. Mustapha na Alhaji Nuhu ko? No, injiniya Wali. Sannan Nasiru.
Umar Wali.
Umar shi ma?
To ga wannan kuma jikan Buduri. Yau ga Hafiz nan.
Ina Hafizin ki?
Shi ma Umar Wali, tashi mana. Shi ma Umar Wali.
Umar Wali. A'a.
To ga tashi, tashi. Shi kuma wannan jikan Malam Badawi ne, alƙali Bado.
Naji.
Mahaifiyarsa ita ce babba. Su Marwana kannanta ne.
Allahu akbar.
Dan Kabara ne.
Allahu akbar.
Wannan ga jikan Malam Atiku.
Hasko, ya haka yake.
Kai ka tsaya ga Malam Atiku dan Kabara ne. Dawowa nan. Saboda haka Malam Atiku Kabara ba saka ba. Mun ba su kayan mu.
Haba. To saboda haka yan uwa, yan uwa.
Yau wato ga Wali kanin Mustafa.
Ina yake?
Gashi.
Malam Umar abokin hoto ko?
A ga wata
Shi ma ba tare muka yi hoto ba a Madina. Tare ko? Da ni da kai da shi. Yana nan a ɗaki na hoton. A gilas. Saboda tarihi ne na kakanni. Insha Allah. Saboda haka yan uwa muna taya mu murna, kuma wani abun sha'awa, wani abun sha'awa yan uwa.
Ga waje nan, zauna. Ga waje nan.
Ina ina za ka tashi?
A nan ga
Ai shi ne ya taɓa.
Ai shi ne. Ai ƙwace mana shi kuka daga gaba shi.
Zaman ka.
Kuka kwato mana Malam Salisu ruwan tsa daga ya kasa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kwarai da gaske namu ne.
Haka ne, haka ne. Alhamdulillah. Manzo motar wakilin dabbobi, sillin silliyon nan. Eh, sillin silliyo. Shi kuma Alhaji Nuhu yana baya tare da sauran almajiran Shehu Manzo a motar baya.
Mota Sheman Tijani, Sillin Silliyo, mota Alhaji Nuna Wali. Mota uku ne ƙwarai da gaske. Eh, na Wali ƙwarai da gaske. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Nuhu Wali.
Malam Mani kenan.
Malam Mani, akwai Alhaji Mani.
Eh, shi ne mai motar sa.
Ok, shine. Na'am, shi na ok, shine. Na'am, mai huji. Allahu akbar. Allah ya saka alkhairi. Mun ji daɗin wannan ziyara. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Allah ya ƙara maimaita mana. Kuma abin sha'awa shine wannan karatu, alhamdulillah, a Marwana yayan kawu wansu ya kaninsu duka kuma ya wato ya ɗau nauyin za a riƙa sawa a gidan radiyo da sunan mai girma gwamnan Kano insha Allah. Karfe 1 zuwa ƙarfe 2. Karfe 1 zuwa ai shi ya zama na gwamna yanzu. Ya zama na gwamna ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na azhar.
Ana sa tafsirin shi ma.
Abin nan fa a Kanawa ba.
Oh, Kanawa, ai diwani ake naka.
Diwanin fa yanzu ya zama na gwamna, gwamna ne ya ɗau nauyinsa. Yau gwamna ya ɗau nauyinsa. Sannan kuma suna sawa ƙarfe 6:30 na asuba zuwa 7.
6:30 na safe.
Shekaran jiya aka fara sawa. 6:30 na safe zuwa 7. Eh, insha Allah. Insha Allah.
Wancan fa
Mustapha.
Shi wannan wali.
Eh.
Ƴaƴan Malam Hudu ne, jikokin Malam Hudu ne mahaifiyarsu.
Dan Allah.
Na limamin Jallo wallahi.
Allahu
Malam Hudu kan limamin Jallo ne.
Ai Malam Hudu ɗaya ne. Ai ɗaya ne.
To kaga yanzu a nan Alhaji Abubakar din ya zo, limamin Jallon ma ya zo.
Eh, haka fa?
Yawwa.
Alhamdulillah.
Dama shi tafi diwani.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ma da shi ke fassara muna zuwa muna ƙanana.
Eh.
Da su Shehu Ibrahim.
Eh.
Shehu Abubakar.
Ƙwarai, ƙwarai.
Shehu Malam Shehu Malam Mai Hula.
Eh. Aha.
Shehu Malam Tijjani. Duk Juma'a. Sai a je a yi bayan sallar asar. An dafa sai Shehu isa a dafa rogo da gishiri, wallahi bana mantawa.
Alhamdulillah. Kaji masu sun halarta.
Ai bayan sallar Juma'a ya kabar.
Bayan sallar Juma'a ƙwarai.
Na'am.
Bayan sallar Juma'a ne tsakanin Juma'a da
Su kuma su kawo mai sana da wajen mahaifiyarsu jikokin alƙalin Bichi Mustapha.
Allahu akbar. Na'am. Oh.
Wanda ya fara tafsiri a
Kai, kai, kai.
Game da bani ba.
Ai abun.
To su kuma su kawo gosu jikokin Ahmadu Sufi, su Hasana Sufi, su Usaini Sufi, kuma nan ne.
Eh. Eh, bari mu baka. Haka.
Bayan shiga ku.
Kwarai da gaske.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
To ku kuma shi kuma jikan Gwani Dutse ne.
Eh.
Ashe dai abin da
mahaifiya.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ne na dawo na.
Ai dawowa ya wajen nan muke nufi. Mu yake nufi ai.
Eh, ku nake nufi.
Ƙwarai. Alhamdulillah.
Ai ka san da an so ai wani abu.
Ba za a mutum ɗaya ba zai ɗan ba wanda zai ɗan gefe kalma.
Dakta ba sai ba. Dakta na sa ba.
Shi ana
A waje ba ta zo nan ba.
Sai dai ta yi tsaye. Dan ta yi tsaye. Dan abu a kawo yawa.
Eh, ai ana ji.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wannan abu ne na alkhairi, kuma shehidi ya yi bayani, ba sai an sake yin wani abu ba. Sai dai mu gode wa Allah kuma mu ɗauki alkawari za mu rinka labudda za mu rinka zuwa wannan maulidi namu domin mu assasa shi. In Allah so ya yarda, idan wani bai zo ba wani zai zo. Mun yi wannan alkawarin, Allah so ya yarda. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi, Allah ya biya bukatun dukkanin wanda ya zo wannan maulidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Da godiya ga Allah da ya nan ya gama koyar da komai. Ya ce dai ƙara na shawara godiya a Allah ya bar zumunci. Na kuma da ƙoƙarin Ali Abdullahi ne. Shi ne gaskiya ya je dawo domin mun gode ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Sheikh Malam Sanusi, Allah ya saka maka da alkhairi. Sheikh Malam Musa, Sheikh nan ana ne, muna godiya da kyau. Mu gaskiya nan gida ne a wajen mu, domin tun muna yan haka muke zuwa, tun muna zuwa a ƙasa a ƙasa a ƙasa. Ba na mantawa duk sallah ba za mu duk inda za mu je, wannan gidan yana cikin gidan da za mu je. Za mu kawo ziyara, mu gaida shehi, mu gaida iyali, duka da babu ta'ala. Alhamdulillah, yan uwan juna muke cikin alkhairi, kuma cikin alkhairi Allah ya yarda muka rayu, kuma cikin su za mu tafi mu sadu da su insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan martaba da aka yi, aka nuna wa iyayenmu, aka yi ta cewa su bayan Allah ne, sun tsaya akan tafarkin Allah, ko ana koyi da su. Kuma ma haka muka taso, yadda muka taso muka tarar da su. Alhamdulillah, gwargwadon abin da za mu iya shi muke yi. Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya zo wannan waje, soyayya ce ta kawo shi, soyayyar wa? Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya tabbatar da mu cikin wannan soyayya Allah ya karɓa. Kuma kamar da ɗan uwa Malam Aliyu Harazim sakatare ya ce, in Allah ya yarda mun samu damar da za mu dinga halartar. Dama gaskiya ni ina jin sa a rediyo, amma a gaskiya ban san lokuta lokuta ba, sai dai in tsinta da na ji sai in tsaya sai an yi addu'a an gama. Yanzu kuma gashi a ce abin zai dawo hannun mun gode, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wannan da aka samu a cikin wannan dakta.
Mune musu fatan alkhairi. Ita wannan gwamnati ta Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Allah ya
Yadda akwai publicity da aka yi wajen shi ina cikin da
abubuwan da aka taso na alkhairi, Allah ya tabbatar da su.
Ban taɓa zuwa ba ne wallahi, saboda yanayin kasuwa lokacin.
Mai girma Injiniya Marwan, kwamishinan ayyuka, ya sa hannu a cikin wannan tafiya. Allah ya ƙara taimakonsa, Allah ya ƙara sa zuciyarsa kada ta karaya.
Ibrahim.
Haka duk waɗanda suke cikin wannan gwamnati suke da niyyar alkhairi, to Allah kada ya gajiyar da su.
Amin.
Allah ya taimake su, mu ma Allah ya taimake mu tare da su, mu samu dukkan alkhairin da ake ciki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masu Allah saka alkhairi. Ya ba wa shi malam Mansur ya kalwa.